Wutar lantarki na sahun gaba cikin ababen more rayuwa da al'umma ke da buƙatuwa da su don inganta sha'anin zamantakewa da kuma tattalin arzikinsu. La'akari da hakan ne ya sa gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta yi odar na'urorin raba hasken lantarki, wato transformers a turanci, har 150 domin rabawa ga al'ummomi daban-daban da ke da buƙatar su a dukkanin yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya ƙaddamar da kashin farko na waɗannan na'urori a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, ya ce hakan ya yi daidai da ƙudurorin gwamnatinsa na inganta jin daɗi da walwalar al'ummar wannan jiha.
I'm commissioning these transformers today in the name of Allah, the Beneficent, the Most Merciful. We are commissioning 150 transformers for distribution across the 14 local government where we need them. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Gwamnan ya yi amanna da cewar wutar lantarki na da matuƙar tasiri, musamman wajen farfaɗowa da kuma inganta ƙanana da matsakaitan sana'o'i. Yana mai jaddada aniyar gwamnatinsa na ci gaba da lalubo hanyoyin bunƙasa tattalin arzikin jama'a da kuma ƙarfafa ma al'umma gwiwar zama masu dogaro da kai.
Za a raba su ga ƙananan hukumominmu guda 14 a nan jihar Zamfara, insha Allahu, da duk wurare da ƙauyuka da unguwanni da suke buƙata, insha Allahu.
An dai tsara raba waɗannan na'urorin raba wutar lantarkin zuwa unguwanni da ƙauyuka da ke yankunan ƙananan hukumomi 14 na jihar nan, yayin da aka shata wannan tsari zai ci gaba. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.